بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله الحمد لله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Allah kai mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani. Ga Malam Adamu mai bakan damiya, zan sa in kandamo ta a nan. Duk kowa da wanda ya ji yana daga ciki to ya maza ya fice, wanda ko ya ji baya daga ciki to ya kare wa Allah godiya. Allah kai mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani. Alhamdulillah. Bismillah ilahi waƙa ne nufi Allah ta'ala kaman buɗi na ta gangar wa'azu ne niyyar kiɗi da masu barci su farka sun jiya. Kusa matacce ba zai farku ba ko da ana kaɗa goron tambura. Zance gare ni ku karkaɗa kunnuwa, yana da amfani kaɗan kunjiya. Ba ni ƙarya ba na za'ida, sai na ji na gani ba zan ƙage ba. Batun da za na yi ba ƙirƙira ba ne, malami na shi ya gaya mani. Malami na Malam Amadu mai hankali da na da yawan sani, suna karatu a cikin hadisai da shi da Malam Bawa ba zan fare. Ya ce da Amadu, zo ne gaya maka abin da na ji gurin Malam Hassan. Malam Hassan ya ji ga Adamu, Shehu Adamu ya ji ga Salihu, Shehu Salisu ya ji ga Hashimu, Shehu Hashimu gun Muhammad Tukur, Muhammad Tukur ya ji ga ɗan Hawa Usman Shehu Mujaddadi. Abinda na ji bigen Ɗan Fodiyo, uban Rufa'i uban Isan Kwari, al'umura ne manya na zuwa, ni zan gaya muku tun ban ƙaura ba. Sa'in da za ta taruɗe duniya, duniyan nana za ta tabirkita, gabar da yamma gurɓata take, arewa har kudu za ta ta hautsi ne. Gafarta malam, ni ne tambaya, me za ya sa ruɗewa duniya? Madalla da kai ɗa mai hankali, ni zan gaya ma sai yayi ma yawa. Kai ne na ganka ba ka san rufi, zan ma wasiya na baya suka jiya. Zamanin gurɓatar duniya in ta kusato kowa ya shina, kaga manya sun sau gaskiya, malamai kuma sun take sani, kaga ƙara sai mai dukiya. In ba ka da kurɗi kai ke kuskure, wanda ba shi kuɗi kan yi batu cikin mutane sai su yi gaddama. Gurin saraki a ɗebe tausai, babu adalci ƙarshen zamani. Gurin mutane amana ta kaɗan, sai faha'inci ne zai yawa. Kaga mata yara kankana sun ki aure sai yawo suke. Zamani ne na daɗin fasiki, mumini shi za ya ta gayyara, babu mai girma sai fasiki, sai shaƙi shi ke waladan. Mumini ku a wannan zamani ba shi girma ko da kankane. Zamani ne in ji mujaddadi, babu mai tausan wani ya gaza, mai dukiya an hana mashi godiya, mai babu sai a hana mar dangana. Idan ka kai ƙara gun mai dukiya, kamin ka tasa shi ƙara yake, abinda za a yi jibi yana jiya, a kunta ta iya komo kankane. Mata a ɗaya kunya gwammaji, a basu su watse ɗakin duniya, kwanaki na aliyar duniya in ta kusato kowa ya shina, kane da wanasa sai gaba suke, tamfar musulmi da kahuri ba shiri. Kaga ɗan wako da ɗan kane, in ka gaya mazance baya ji. Kwanaki na aliya a tsaitsaye, da ɗan ciki ma sai fama ake. Duniya duka ta zama rana, babu inda bakin inuwa take, babu kaira ba niyya ta sa cikin zukatan manya da kankana. An zara imani gun zuciya, babu kairan zukatan yan adam, babu aikin daidai sai na tur sai na asha shi ne zai yawa. Gurin da an kaza cewa gaskiya gun malamai ke tsammani na ta, malaman karewar zamani sai faɗar baka ba aikin bane. Da yawan husuma ana kashe kawuna, da yawan fashi kuma ga zambar giji, da yawan ma'auna ƙarshen zamani kullum maroƙa sai ƙaro suke. Maza da mata dillanci ake, za a yawanta dillalai muciya riba.
Da rantsa-rantsa na ƙarya dallasu yayin da za a yi ƙarshen zamani, ba su tausayin mahaifa na jiya, ba tufatarwa, ba ci da sha, ko gaisuwar ba kamata gagara, za a ɗebe albarkar ƙasa gurin da mai 70 ba a ko bakwai. Abin da na ji gurin Malam Tukur Shehun Dabi, malami ne shi mai hattara ne, sai ɗorar ba wani fargaba, domin matu na ba ƙarya ba ne. Shi ya yi mana zancen duniya na birkita ta ya ban razana, ya ce da mu duniya nana idan za ta hautsina, muciya amana ne za su yi yawa. Kuma ya ce da ƙarshen malamai a zamanin da ta ƙare duniya, in ji Malam Ɗan Abdul, ya ce zuwa gaba za a yi malamai sun yi karatu mai tarin yawa, sun tsirga fa da karatu ya nutse. Allahu akbar, Allah kai mana gafara. Sun yi karatu mai tarin yawa, sun tsirga fa da karatu ya nutse, wannan karatu bai amfani ba, ya yi targar ya yi fauti an rasa, ɗansu bai yi karatu gunsu ba, sun zaune suna kwaɗayin miya. Malamai huɗu malam ya ce mana za su ƙare ne kukan wuni, mabuga hisabi da masu fara'iri a tashi nema a tafiyar wuni, da masu tauhidi da muhaddata samun su yayi wuya sai nadira. Malam ya ce mana Dujjal na zuwa, shi za a zo ya sarauta duniya, Mahadi da Isa za su zo, su za su kera abin da ya hautsina na musulmi, za su zo tattara. Malaman sunna ba su saura ba, malaman bid'a ne kaguwa sun karkace wa tafarkin Annabi. Malaman bid'a ne kamusa bakar jika sai hanji kan zuba, sun ga aya sun ki faɗa ta, sun yi matayensu sun ki tsari na su. Tsari kusan sunna ne wajibi muwakkadi na musulmi kunjiya, wanda ya ki tsari shi ya nami da shi da sarki suke yin gaddama. An ce wa karna ya kaɗa kai nasa, ba ni bawa ba na yin tsari, ba ku yangar da za ta ji doruwa ta je ta daji ta sa domin ice. Ya yi zancen da ba shi da hanzari, an kaba shi wurin da ake dubi ɗauka azara da sarar kwangula. In ba ka da bawa da kanka kake zuwa, wanda matayansa suke fita kan yin ibada, ladan ba yawa. Allahu akbar, ka ce ladan ba yawa, ladan ba yawa, ka sa zuciya za ka samu kaɗan kenan, wallahi babu ko kaɗan. Duk mutumin da bai tsari, wallahi wallahi in ya mutu wuta za shi. Wallahi wallahi duk mutumin da bai tsari, wallahi tallahi idan ka gan shi ka ce ga ɗan wuta ya wuce, wallahi in ba dai ko ya tuba ya koma tsari ba, wallahi in dai har ya mutu bai tsari, to wallahi tallahi ɗan wuta ne, wallahi tallahi ɗan wuta ne. Abin da yasa idan muka zo nan ƙauye kasuwa, ka san ban taɓa zuwa nan ba sai yau Allah ya kawo ni wannan kasuwa, yau na taɓa zuwa. Abin da yasa saboda ƴan uwana Fulani, shi yasa nake kewaya ina gaya masu. Ka san rabi Fulani duk ƴan wuta ne, Alƙur'an rabi Fulani duk ƴan wuta ne. Yau abin da yasa ba sa tsari, ba sa tsari. Bandirawo, to a nani na ɗum shira debbo maɗa, to a nani na ɗum shira debbo maɗa, an e luumo, debbo ma e luumo, mbi'a wai a naate aljanna to a maayi. Wallahi a naatata aljanna sey ni yiite. An e luumo, debbo ma e luumo, wai mbi'a a naate aljanna to a maayi. Wallahi a naatata aljanna sey ni yiite. Joomiraawo wi'i ko e ladde ngonɗa cura debbo maɗa, ko e ladde ngonɗa cura debbo maɗa, to a sarke bo wallahi to a maayi sey yiite, wallahi to a maayi sey yiite. Hulɓe curte rewɓe moɗon, to on sarke bo wallahi to on maayi sey yiite. Wanda bayi tsarin mata tasa rantse ba zai ga Muhammad Mahadi ba. Naƙata Salihu na tafe, za ta tona asirin duniya, in ta taho za ta bayyana ɗan wuta da ɗan gidan aljanna duniya. Yajuju wa Majuju suna zuwa, su ƙanƙana ne da manyan kunnuwa, masu ɓarna ne a bayan ƙasa, kan sun gabaci gari sai ya shiri. Ɗulu'i shamsu tana tafe, rana ta hudo yamma ta yo gabas. Mai ran da ya kai wannan zamani, babu shakka ya ga abin ajan. Ya ƴan uwana, a bayyin jinkiri, maza tuba a ba wata shawara, kowa ya ƙi zance na bai tuba ba, wallahi ƙofa za a rufe ta ne, mai daren waje zai kwanan waje, har ya sake ƙofar bata buɗu ba, kan a rufe ƙofar tuba na jiya, kai ran da sharran duka daidai suke, ko ka yi sallah da azumin shekara, babu lada ko da kankane, duka ibada da Aiki salihi an tsare su ba su gurin zuwa. Baicin waɗannan ga tsananin fari, ruwa kame ba zai sauka ba. Usman Fodiyo, baban Abubakar, uban Buhari, uban Malam Hassan, shi ya ce da mu wata rana na zuwa, ruwan rijiyoyi ba zai samu ba, gulabe da tafuka masu yawan ruwa, a je gare sa irke sun kafe. Kaza mi malam, ni ne tambaya kan mun tarar da gulabe sun kafe. Ya ce ku tambaye ni, ba ni rufe maku, al'umura ne na tashin duniya, manyan birane za su yo shiri, ku na ƙauye mai zance maku? Jama'a ta tashi ta rintumi ta gabar, suna macewa da yin waga kishi. Allahu akbar. Becin waɗannan ga tsananin fari, ruwa ya kame ba zai sauka ba. Usmanu Fodiyo, baban Abubakar, uban Buhari, uban Malam Hassan, shi ya ce da mu wata rana na zuwa, ruwan rijiyoyi ba zai samu ba, gulabe da tafuka masu yawan ruwa, a je gare sa irke sun kafe. Kazami ma ni ne tambaya kan mun gulabe sun kafe. Ya ce ku tambaye ni, ba ni rufe maku, al'umura ne na tashin duniya, manyan birane za su yo shiri, ku na ƙauye mai zance maku? Jama'a ta tashi ta rintumi ta gabar, suna macewa da yin waga kishi. Tafiya ake yi ba guzurin wuri, ba kayan ka, babu na rataya, tafiya ake yi tafiyar ya da kai, ba masauki sai gindin ice, tafiyar da ba mu gurin wuni, babu girki ko an kwannawa, babu ɗan ɗinya, ba ɗan kaɗanya, ba na tsada, ba na gwandar dawa. Rannan abin tausayi, mai dukiya da mai iyali, in ji Ɗan Fodiyo, mafiyansu mai san ikon duniya, tabbata ta sa ta fita kowa. Babu girki ko an kwannawa, babu ɗan ɗinya, ba ɗan kaɗanya, ba na tsada, ba na gwandar dawa. Rannan abin tausayi, mai dukiya da mai iyali, yo mafiyansu mai san ikon duniya, tabbata ta sa ta fita kowa kaurara. Birane ba sa watsuwa sai an yi ba sa duka an kaɗe, babu mai akuya, ba mai tunkiya, babu mai taiki kan jakuna, ba saraki, ba mai dukiya, da mai talauci duk daidai ake tafiyar da babu ana kwan lafiya. Ko mai sanin da hukai sai dai ido, dukkan mutane da sun kandare, babu mai iya ƙetare ɗan tudu. Fitinu da za a yi, Shehu ya ce mana sai malaman sunna ba su saura ba. Allah ta'ala ni roƙo nake kada kai mu ga wannan kwanuka. Hal tami'u kun jiya aya tana faɗa wa an situ a kawai ta baƙi uku cikin masallaci da jana'iza, baƙi na karatu ba a zantaka. Allahu akbar. Guri uku nan ba a magana, guri uku nan ba a magana: cikin masallaci da jana'iza, inda ake karatun Qur'ani. Malam, karka je kana zancen banza da ka mutu ba kalmar shahada. Wallahi wallahi malam, karka yadda ka je gidan inda ake karatu ka dinga surutu. Guri na biyu, inda yake ya kasance an yi mutuwa, malam, karka je kana cewa ina kwana, ina lafiya. Ai ba lafiya malam, ga mamaci a cikin gida, ka bari sai an kai shi kafin ka dawo kai magana da haramun ne wallahi ba a yi cikin masallaci. Baki na karatu ba a zantuka. Malami na malam ɗan iya mai zuciya da gani ƙwarba ido ya ce abin da yake sa ai fari su 13 zan zana muku. Farkonsu zalunci na sarakuna, sannan da take faɗa gun malamai, aure a yadda Allah ya hana, in ya yawante na sa ai fari. Shegu idan sun yawanta a duniya, jarbu sukan riƙa aukowa duniya, masu luɗu da mai yin maɗigo da masu ɓata budurwa da 'yan dara, ɗaukar kitabin lahi da janaba shi ma yana sa a yi tsananin fari. Wannan zance ba na musu ba ne, kowa masa ya duba izawaka la yi masahu illal madaharuna. A bar dalilin hanin ɗauka ta sa, malam ya ce mana kabarin mumini idan ya burma shi ma yana sawa a fari. Rashin fidda zakkan noma da ta dukiya, in ji malam, yana sa jaraba. Jama'ar musulmi idan sun yaƙi suna kashe kawuna, shi ma yana sawa a fari.
Taho amini in maka zance, in ji malam bawa ba zan fare, je ka ka ɗorar ba wani fargaba, dan babu mai cewa ƙarya kake. Shi dan ibadar da ba ta bakin zuwa ɗakin zuwa na ta sai da aniniya, farkon su ibadar jahili kan yayi ibada ba ta gurin zuwa, da mai raɗar wani mai zindan wani kan yayi ibada ba ta gurin zuwa, da wanda mata yansa suke fita kan yayi ibada ladan bayawa, da mai kaza da kaza ba za kuma kaza, mai makera ta kare kai nasa. Haka nan ibadar wa mai zina, in ji malam Bilin Bituwa yake. Shehu bakin ruwa Malam Umaru dan Nufawa ne da yawan sani, ya gaya mana 10 mahaukata suna da wauta ba su da hankula. Farkon su mai iske rami can dawa ya tura hannuwa wan duniya, da mai tafiya mai nisa har ai ruwan bazara bai ya gida, da mai auren mace tsohuwa domin ya karu ba zai karu ba, da mai auren mace kuyanga yana da bakin ciki ya ɗaura yaƙi zai ci gida nasa, da mai auren mace agola biyar ya fi sauka bayi da shawara. Kamance wa fi solo ka auri mace ka kwana gida nata. Dangi ku faɗa masa gaskiya, wata rana zai ga bakin ciki. Da mai auren mace da zane bakwai, shi iko da tsumma ya yi aikin kawai. Allahu akbar. Ka ji wani na malam, ka auri mace da zane bakwai malam, da na ɗaurawa ne ma da kyau malam. In zane 100 ne, in dai na ɗaurawa ne malam, aure ta ba komi. Ai zannuwan ba na ɗaurawa ba ne ba, dan karatu da fasara yana da kyau, ko ba gaskiya ba? Eh, zannuwan da ka ji an ce malam aure bakwai shine zane bakwai. Kar ka yadda ka zama na takwas malam, kar ka yadda ka zama na takwas. Allah malam, in ko ka zama na takwas wallahi malam kan wata 8 sai ka ta kwarkwashe, ka jarraba kan sake dawa malam. In dai ya mace ta yi aure bakwai to ka rabu da ita malam, komai kyanta. Allah malam, ka rabu da ita malam. Allah, dan ka aure ta sai dai ta zama yawo gidanka, ba za ta zauna ba. Allah ba za ta zauna ba. Da mai auren mace da zane bakwai, shi kwa da tsumma ya yi aikin kawai, da tajiri mai tarin dukiya ya ƙi gidansa a birni sai dawa, da mai tona asirin ciki nasa ya ga kowa sarki ne masa, da mai ta zancen tsoro ya ɗau yadda ba zai tsira ba. Guda 300 wautar duniya kowa a bashi 30 nasa. Na tuna malam Manzo a can a dafo ne kukan rashi, masu 'ya'ya kusa makaranta ku bar sake kullum azinasa. Aibuna ba na faɗa ba ne, cikin mutane girma ya tike. An ce ɗan musulmi zo kai fatiya ya kasa kaiwa yayi girman kawai. Masu iko kusa masa kwangula ya ɗau azara ya yi wahala ta kai. Kuna da alfadari ga jakuna ku sa ta yanka ku kai birnin Kano. Ai abu nan ba aibu ba ne, har ga Allah kar ku yi gaddama. Wanda za a saka a cikin wuta don an wahalshe shi ba laifi ba ne. Mai wahaltar ɗakin duniya ba sa ibada sai bautar ciki, ana asalatu suna gyaran rufa, rana ta huɗu suna wankin ido, dare na Allah suna yin saduwa, janaba tana jika ba su wanke ta ba. Zan ce su mata ku yi ta shirin niƙa, in kun ci wannan ku sa masu mai yawa, kwashi maraye ku tule masu su shaƙe tumbi su yi hutun wuni, kan sun buha'i ran dabbar dawa da su da dabbobi ba rabe. Ya ƴan uwana ku yi mani gafara, gama wa'azu ya zanke mana kalmar da na ji ga Malam Musa, limamin Kabo ne, malami ne shi mai lafiya, shi ya mana hadisin wa mai zina, ya bani tsoro ya ban firgita, ya ce da mai zina ko ya tuba sai ya nutso a wuta ya shekare a furdahi baicin shekara a bashi kirfan kwanan shekara, amma za a tsaya a cikin wuta babu zaunawa ba dogara. Sarƙar gabansa ta fi tulin kufena, tulin ta ba kamar dutsen shira. Allahu akbar. Ta jawur kamar soyar ta ma wane madoshi ja a wuya nasa, ya yi kuka ya yi kururuwa, a sanya ya mahi zogi an kiya, wa kake wa kuka dan ya jiya maka, malamai da sun ka gaya maka ba kake yi kai ka kangara. Ya ce a maishe shi ɗakin duniya, shi ya bi Allah ya bari kangara. Malam ya gaya mana mai daudar zina an so kamantawa ta gagara, ba abota ba zumunta sai dai larura Tilas kunjiya ko aran rigar ka na masa, daudar zina ba wasa ba ce, ba ruwan wankin ta duniya, bakar dauda daudar zina ba ta wanko sai a jahannama. Aibin zina da na tsafi daidai suke, faɗa kowa ni na gaya maka, riƙe jidala ku tufke gardama, ku je ga Alƙur'ani ya raba maku. Mai zina an masa mata a cikin wuta, matsafiya ita ce mata ta sa. Ai ga mijin mazinaciya a can annaru matsafiya, mijin azaniyatu la yankihu fa illa zani aw mushrikata. Ayar da Alqur'ani ta faɗa ga masu yin zina su su tara, zance salihi ba za'ida da sa. Mata ta sa. Ai ga mijin mazinaciya a can annaru matsafiya, mijin azaniyatu la yankihu fa illa zani aw mushrikata. Ayar da Alqur'ani ta faɗa ga masu yin zina su su tara, zance salihi ba za'ida. Allah ya saba ma cikin su, Allah ya saba ma cikin su, albarka annabi Allah. Ga masu yin zina na su su tara, zance salihi ba za'ida. Mai zina shine farko, ga mai kira bin baya nasa, kawali dan roman lasu zai shekare mai tan a jahannama. Dutsen zaranda da dutsen shekare, zunubin kawali an ce ya ɗara. Masu aure a yadda sun shige kogai na azaba ba huta, da wanda ake a gida nasa kan bai hana ba, galadima yake zunubin sa 60 na mai zina 40. Lafiyar banza ta ja maka, da mai ɗaukan kwanan waccan ya kaiwa waccan, ya ja wa kansa masifar lahira. Sa malamin duba a cikin tara, mai kaɗaitaka da matan duniya, malamin bai gane shi ba ya komo ba wuri, amma ka je kai masa sannu sannu da kyau, ka bar ka ce da yawon garrika. Haka nan dillali gewaya kasuwa, ka ba shi hajja yayyawan wuni, becin ya mayar maka ciniki ya kullu ba shi da kowuri, da mai saƙa da mai asako duka, da cinku da shanku cikin lada yake. Yan ƙodago a basan zuciya, a taɓa a lada idan an so dawo. Malam Aliyu na Fafau Rogo gidansa batunsa za na haɓa kuimin kurin masu sana'a a bar yin algushu. Malam na Fafau ya ce a gaya maku, ina masaka ku bai yayar zare, kun yi huntunci tun daga duniya, dan kuskure ma me yasa ta zuma cikin mutane an tsine maka. Allah ta'ala shi da mala'iku da annabawa sun tsine maka, da auliya illahi da shehuna sun taru su duka sun tsine maka. Ku bar rage baya da ci gaba, to ka ji dillali tun lahira, guntun ɗan fari da guntun ɗan zare, haba mu ɗinka ka shiga kwana. Allahu akbar. Ku mahauta ku bar ga madani, bijaibi kuna sayarwa ba fa halal ba ne. Ku ma'auna ku bar yin tsakare, kadan kuna ƙaunar ku ga annabi. Awan saraki kun tura masu, na talakawa kun tsatsakura masu, halin da kuke yi Allah bai so, har ga Allah idan ba ku tuba ba, yawmil qiyamati kun sha dandaka. Aiki na sabo ba tilas ba ne, haƙuri akan yi a zauna lafiya. Mai zina banzar duniya kan yaƙi tuba banzar lahira, kwanaki na aliya duniya in ta kusato kowa ya shina, kaga manya sun sau gaskiya, malamai kuma sun take sani, kaga ƙara sai mai dukiya, in ba ka da kurɗi ke kuskure, wanda ba shi kuɗi kan yayi batu cikin mutane sai su yi gaddama. Gurin saraki a ɗebe tausayi, babu adalci ƙarshen zamani. Gurin mutane amana ta kaɗan, sai faha'inci ne zai yawa. Kaga mata yara ƙanƙana sun ki aure sai yawo suke, zamani ne na daɗin fasiki, mumini shi za ya ta gayyara, babu mai girma sai fasiki, sai shaƙi shi kewa da ɗan mumini ku a wannan zamani ba shi girma ko da kankane, zamani ne in ji mujaddadi, babu mai tausan wani ya gaza, mai dukiya an hana mashi godiya, mai babu sai a hana mar dangana. Idan ka kai kara gun mai dukiya, kamin ka tasa shi kara yake, abinda za a yi jibi yana jiya, a kunta ta iya komo kankane. Mata a ɗebe kunya gun miji, a ba su su watsa ɗakin duniya, kwanaki na aliya duniya in ta kusa to kowa ya shina.
Kane da wa nasa sai gaba suke, tamfar musulmi da kafuri ba shiri, kaga ɗan wa ko da ɗan kane. In ka gaya mazance baya ji, kwanaki na aje ya tsaye da ɗan ciki ma sai fama ake, duniya duka ta zama babu inda bakin inuwa take, babu kaira ba niyya ta sa cikin zukatan manya da kankana, an zara imani gun zuciya, babu kaira zukatan yan adam, babu aikin sai na shi ne zai yawa gurin da an kasace ba gaskiya, gwamnati ce tsammani malam zamani sai faɗar baka ba aikin bane, da yawan husuma ana kashe kawuna, da yawan fashi kuma ga zambar gije, da yawan ma'auna ƙarshen zamani kullum maroƙa suke da rabi rabi na ma'auna ƙarshen zamani kullum maroƙa sai ƙaro suke. Maza da mata dillanci ake, za a yawanta dillalai muciya riba da rantsa-rantsa na ƙarya dallaso. Yayin da za a yi ƙarshen zamani ba su tausayin mahaifa najiya, ba tufatarwa, ba ci da sha, ko gaisuwar baka mata gagara, za a ɗebe albarkar ƙasa gurin da mai 70 ba a ko bakwai. Abin da na ji gurin Malam Tukurin Shehun Dabi, malami ne shi mai hattara ne, sai ɗorar ba wani fari gaba, domin matu nasa ba ƙarya ba ne, shi ya yi mana zancen duniya na birkita ta ya ban razana, ya ce da mu duniya nana idan za ta hautsina muciya amana ne za su yi yawa, kuma ya ce da ƙarshen malamai a zamanin da ta ƙare duniya, in ji Malam Ɗan Abdul, ya ce zuwa gaba za a yi malamai sun yi karatu mai tarin yawa, sun tsirga fa da karatu ya nutse. Allahu akbar, Allah kai mana gafara. Sun yi karatu mai tarin yawa, sun tsirga fa da karatu ya nutse, wannan karatu bai amfani ba, ya yi targar ya yi fauti an rasa, ɗansu bai yi karatu gunsu ba, sun kasa zaune suna kwaɗayin miya. Malamai huɗu malam ya ce mana za su ƙare ne kukan wuni, mabuga hisabi da masu fara'iri a tashi ne ma a tafiyar wuni, da masu tauhidi da muhaddata, samun su yayi wuya sai nadira. Malam ya ce mana Dajjal na zuwa, shi za a zo ya sarauta duniya, Mahadi da Isa za su zo, su za su kera abin da ya hautsina na musulmi, za su zo tattara. Malaman sunna ba su saura ba, malaman bid'a ne kaguwa sun karkace wa tafarkin annabi. Malaman bid'a ne kamisa bakar jika sai hanji kan zuba, sun ga aya sun ki faɗa ta, sun yi matayensu sun ki tsari na su, tsari kusan sunna ne wajibi muwakkadi ina musulmi kunjiya, wanda ya ki tsari shi ya nami da shi da sarki suke yin gaddama. An ce wa karna ya kada kai nasa, ba ni bawa ba na yin tsari, ba ku yangar da za ta ji doruwa ta je ta daji ta sa domin ice, ya yi zancen da ba shi da hanzari, an kaba shi wurin da ake dubi ɗauka azara da sarar kwangula. In ba ka da bawa da kanka kake zuwa, wanda matayansa suke fita kan yayi ibada ladan bayawa. Allahu akbar, ka ce ladan bayawa, ladan bayawa, ka sa zuciya za ka samu kaɗan kenan, wallahi babu ko kaɗan. Duk mutumin da bai tsari wallahi wallahi in ya mutu wuta za shi. Wallahi wallahi duk mutumin da bai tsari wallahi tallahi idan ka gan shi ka ce ga ɗan wuta ya wuce, wallahi in ba dai ko ya tuba ya koma tsari ba, wallahi in dai har ya mutu bai tsari to wallahi tallahi ɗan wuta ne, wallahi tallahi ɗan wuta ne. Abin da yasa idan muka zo nan ƙauye kasuwa, ka san ban taɓa zuwa nan ba sai yau Allah ya kawo ni wannan kasuwa, yau na taɓa zuwa. Abin da yasa saboda ƴan uwana Fulani, shi yasa nake kewaya ina gaya masu. Ka san rabi Fulani duk ƴan wuta ne, Alƙur'an rabi Fulani duk ƴan wuta ne. Yau abin da yasa ba sa tsari, ba sa tsari. Bandirawo to a nani na ɗum shira debbo maɗa, to a nani na ɗum shira debbo maɗa,